Ƙirjina dai akwai nonuka guda biyu na mata, kuma gabana guda biyu ne, kuma ina al'ada irin ta mata. Tun misalin ban fi kawa shekara 7 ba na gane cewar wannan yanayin da nake da shi. Na ji rashin daɗi a zuciyata, nake tambayar mahaifana haka aka haifan, suka ce eh, haka aka haife ni, amma yanzu halin ba su da shi ne shi isa tun kafin ma an sani ba su yi min maganin ta. Gaskiya da yawa wasu sun ci gaba da mu'amala da ni, wasu kuma a yanayin da nake ciki za su yi mu'amala da ni, amma kuma suna yi su ne min dariya a yanayin da nake ciki.
To wannan yanayi da mutane suke nuna maka na kyara, idan aka nuna maka, me yake saka kake ji a cikin zuciyarka?
Gaskiya ina jin rashin daɗi a zuciyata, kuma a zahiri ma ina jin rashin daɗi tunda har kuka nake yi da idanuwana, ina ta zubar da hawayen cewar ni ga yadda Allah ya yi ni. Da aka fara dai an cire mun maman da yake ƙirjina, kuma wannan abin da yake zubar mun da al'ada tare da cikina shi ma an cire shi.
Wani mataki ka cimma a wajen karatu?
To gaskiya dai da ina yi, amma gaskiya yanzu tsaikon wannan lalura tawa isa tun ina yi ma idan na je makarantar na ga mutane suna yi min dariya, wasu kuma sai sun koma wani gurin su ringa yi da ni, isa kawai na haƙura, saboda in na je ma kuka nake, ba karatun nake yi. Akwai lokutan da ni kaina idan ina kuka sai in ga kawa ma ƙwara in kar kaina, ko kuma gaba ɗaya ma in tafi gurin da ba a san ni ba. In nake tunanin in na je can ma ai har su ma za su san halin da nake ciki, nake tunanin kawai ƙwara ma in kar kaina in huta.